Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, littafi na huɗu, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Nusi da ita da tawagar da suka iso garin Kan, wanda shine garin da ta taso, garin kuma da suka fara zuwa da Ahmad, har ma suka zauna a wancan lokaci. A daidai wannan lokaci Nusi da ita da Cokali suna ta zagaye wannan gida. Can bayan tsawon lokaci suka koma cikin gidan, inda suka tarar tuni an gyara musu ko'ina, har tafkin da ya bushe ɗazu yanzu an cika shi da ruwa gare-gare, babu alamun ƙura ko gansa kuka. Nusi ce ta fara yin wanka, sannan shi ma Cokali ya yi. Daga bisani suka koma cikin gidan suka fara tattaunawa akan abin da ya kamata su yi. Ba jimawa Giwa ta kammala girki, tun da dama tun sarkin bai ya riga ya siyo kayan miya. Aka kawo abinci da abin sha aka girke a gaban Nusi da Cokali. Suna cin abinci, Giwa tana yi musu fifita kuma tana ba su labarai masu nishaɗi da kwantar da hankali irin na mutan da. A ƙofar ɗakin kuma in yaya Barili Shisu da sarkin bai suna tsaye suna gadi. Lallai babu wani mahaluki da ya isa ya kawo masa harin bazata cikin wannan komai shirinsa. A haka dai suka kwana a cikin wannan gida mai tsohon tarihi, kafin da safe Nusi da Cokali su shirya su saka sabbin kayan da suka siyo jiya, sannan kuma su nufi hanyar fita. To a nan muka tsaya a wancan karatun, yanzu ku za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe na wannan tasha domin jin ci gaban wannan labari. Nusiya, Giwa ta sha gaban Nusi ta durƙusa. Anya kuwa kina ganin da ke da Cokali kun isa ba sai mun raka ku ba? Ni fa ina jin tsoron abin da zai iya faruwa. Nusi ta yi murmushi tare da miƙar da ita ta tsaya a gabanta. Babu komai Giwa, lafiya lau zan dawo muku, kuma ko babu komai a ina tare da ɗan uwana. Ta yi wa Cokali inkiya da ido, wanda ya ɗaga wa Giwa ɗan yatsa tare da ƙifta mata ido. Nan take fuskar Giwa ta cika da kunya ganin kallon da Cokali ya yi mata. Ba shiri ta juya ta koma cikin gidan tana rufe fuskarta saboda kunya. Nusi ta yamutsa fuska ta kalli Cokali kallo mai cike da tambaya, shi kuwa Cokali kawai ɗauke kai ya kalli gefe. A haka dai suka yi sallama, sannan su biyun suka nufi hanyar fita daga cikin garin Kan. Bayan sun fita sai suka ɗauki hanya zuwa babban birnin Micro Nomada. Tafiyar sa'a 5 ce, amma bayan sun isa sai da suka shafe sa'a guda a layin da ke bakin garin kafin su shiga. Dan ma har yanzu Cokali yana da katinsa na shaidar zama ɗan ƙasa da abinsa ya fi haka daɗewa. Ita ma Nusi tana da nata katin, to amma a matsayinta na 'yan majalisa tana nuna nata katin zai jawo magana, wanda kuma abin da ba sa so kenan. Dogayen gine-ginen garin suka yi musu sallama, kusan kowane gida za ka samu yana da benaye aƙalla uku, kuma an gina su ne da zallar dutse, saɓanin gidajen da suke garin Kan da kuma sauran garuruwa, wanda za ga a lokuta da dama ana gina su ne da turɓaya da yumɓu. Babu cunkoso a cikin wannan gari, kuma komai akan tsari yake a cikin ƙa'ida. Ko da a ce Nusi bata taɓa zuwa cikin wannan gari ba, in dai neman fadar garin take to ko ba za ta sha wahala ba. Ballantana ma wannan ba shine karanta na farko ba da zuwa wannan gari. Saboda haka cikin ƙasa da awa guda Nusi da Cokali suka isa filin da ke gaban fadar garin, inda a nan sarki Makiro Abbas yake rayuwa. Tuni yamma ta kawo kai sanda suka isa, a lokacin an gama zaman fada na rana. To amma a wannan lokaci Nusi ta yi amfani da katinta na majalisa domin shiga cikin fada. Kai tsaye ta tsallake kowa, duk kuwa da yadda dogarai suke nema su shiga tsakaninta da karagar. Tsaya cak a inda kike, ki yi bayanin me ya kawo ki. Babban dogarin sarki ya daka mata tsawa. Cokali ya harare shi sannan ya ɗora hannunsa kan littafinsa na marubutan farko cikin shirin ko ta kwana. Dogarin yana ganin haka shi ma ya ɗora hannunsa akan takobinsa ya kuma harari Cokali. Nusi kwata-kwata bata damu ba, tsayawa ta yi cikin yadda da kai ta fuskanci sarkin da ke kan karagarsa ta ce, Sunana Nusi Kilzanki, na zo ne a kan zancen ɗan uwana Armadu Wilberforce. Sarkin ya ɗan haɗe gira na ‘'yan daƙiƙu kafin ya tambayi dogarin da ke bayansa wani abu cikin murya ƙasa-ƙasa. Nusi ba ta ji me suka ce ba, duk kuwa da cewa idanunta na kafa akan bakinsu.
Tana ƙoƙarin karanta kalmomin da suke faɗa. Sarkin na zaune cikin isa da izza, ya hakimce kan karagarsa. Kana gani ka san ya cika ya tumbatsa ya yi tamasi. Alkyabbar da ke jikinsa kurum an yi ta ne da audugar jamsuka, sannan kuma an yi mata kwalliya da gashin bakin muridin aljani. Wataƙila saboda kwarjinin wannan alkyabba ba lalle mu iya gane ainihin ƙiba da girman dantsen wannan sarki ba. Amma tabbas sarkin ba siriri ba ne, domin ko ya kai tsayin zira'i 40. Fuskarsa baƙa ce wankan tarwaɗa kamar ta Nusi, wuyansa dogo ne kuma kakkaura, ga tsayuwar kafaɗa madaidaiciya, idanunsa da goshinsa suna nuni da tsantsar sani da kuma daɗewa a duniya. Akwai wani abin mamaki da idanun wannan sarki, idan ka kalle su daga nesa za ka ce ruwan ƙasa ne, to amma idan ka matso kusa sai ka ga abin ba haka yake ba. Wato wani littafi ne launin ruwan ƙasa wanda ya maye gurbin baƙin idon, ta yadda idanun suke ba da launin ruwan ƙasa duk kuwa da cewa farare ne. Akwai baƙin gashin baki da baƙin gashin ka a kansa da kuma fuskarsa, wanda ko kaɗan ba sa nuna alamar daɗewar da wannan mutum ya yi a duniya. Yana zaune shirim a kan babbar karagarsa samfurin Adawa wadda aka gina ta da itacen ƙanƙara, sannan kuma aka yi mata ado da zanen ɗalasmai. Sarkin ya ɗan muskuta kan karagarsa a hankali, sannan ya ɗaga kai ya dubi Nusi. Dogarin da ke bayansa ya dube ta ya ce, "Ki ci gaba da magana, amma ki san me za ki faɗa, domin za ki fuskanci hukunci daidai da abin da kika faɗa. Kuma kada ku manta nan gida ne na sarkin Janzidal, kuma ba ma tare da iyalan Wilberforce," in ji wannan dogari. Cokali na jin haka ya shige gaba ya fuskanci sarkin tare da yin gyaran murya. Bayan ya tabbata ya tattara hankalin kowa a cikin fadar, sai ya juya ya nuna ya uwarsa Nusi da ɗan yatsa ya fara bayani. Wannan ita ce Nusi ‘yar Affashata, ‘yar Dadiya Dudu, ‘yar Dilarumu, ‘yar Yusuf, ‘yar Dijin, ‘yar Kilzanki na farkon lokaci. Ita ce mace ta farko da ta zama ‘yan majalisa a garin Kan. Ita ce jaura tashi matattu. Ita ce kibiya fasa bangon kudu da arewa. Ita ce Nusi sarauniya ta farko a daular Ekwatora. Ita ce Mahadiya mai dogon zamani. Ta yi faɗa da Samudu, ta yi faɗa da Ururu, ta yi faɗa da Adawa, amma har yanzu an kasa ganin bayanta. A karan farko wani ɗan mamaki ya gilma ta gefen bakin sarkin. Dogarin da ke bayansa ya matso gaba ya durƙusa cikin ladabi yana kallonsa cikin biyayya da sadaukar da kai. Bayan ɗan lokaci sarkin ya gyaɗa masa kai, dogarin ya miƙe ya fuskanci Sunusi ya fara bayani. Kuna tsaye a gaban babban sarki Micro Abbas na farkon lokaci. Mutum na farko da aka yi wa sarauta a dogon zango, marubucin farko, mai ruwa da ƙanƙara, mai non-touch taker, mai littafin marubutan farko, mai rana da wata, maulana mai ambulu da kulu, mai falafunu, uban Rabu, uban Shema'u, uban Abba, uban Umaru, uban Basharu, sarki a farkon lokaci, sarki a dogon zango, sarki a rawar sani. Nan take gumi ya keto wa Cokali bayan jin wannan kirari da falaloli na babban sarki Micro Abbas. A haka dai aka ci gaba da kallon kallo, kowa yana jiran ɗan uwansa ya matso. Can bayan ɗan lokaci Nusi ta matso gaba, ta buɗe baki ta fara bayani. Ɗan uwana Ahmad Wilberforce. Sarki Micro Abbas ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. Waye Ahmad ɗin nan ne da kike ta faɗa? Nusi ta yamutse fuska kamar tana mamakin yadda zai ce bai san Ahmad ba. Ahmad Wilberforce ba. Na san Wilberforce amma ban san Ahmad ba, in ji Micro Abbas. Nusi ta kada baki ta ce, wanda ka ba littafin takobi a cikin nan touch ka shi nake zance. Micro Abbas ya yi murmushi a karo na farko tare da cewa, ‘yar budurwa, ina kyautata zaton baki fahimci yadda fasahar non touch teka take aiki ba. Babu wanda nake ba wani abu. Sarkin ya gyara zama kaɗan, sannan ya musguda irin musguda wacce ta dace da manyan sarakuna, ya kuma ci gaba da bayani. A safiyar duniya, lokacin ina yawon duniya, na ci garuruwa da dama yaƙi kuma na ribaci abubuwan amfani na izza da dama. Bayan da girma ya zo min a shekarun ƙarshen farkon lokaci, sai na dawo gefe na zauna. A wancan zamani jama'a masoya suka taru suka kuma naɗa ni sarkinsu. A duk sanda aka yi zaman fada, idan mai buƙata ya zo, sai na ɗauki wani abu daga cikin kayayyakin da na samo a yayin tafiyata na bashi.
A haka labari ya bazu a faɗin duniya har mutanen da ke zuwa wajena da buƙata suka fara yawa. A ƙoƙarina na ba kowa damar da yake buƙata, sai na rubuta fasahar non-touch taker, sannan na samar da ita, kuma na saka dukkan kayana a ciki, sannan na ba kowa damar ya shiga ya ɗauki abin da yake so. Iyakacin izzarka, iyakacin abin da za ka samu, kuma iyakacin sha'aninka. Ni kaina ban san iya adadin abubuwan da mutane suka ɗauka a ciki ba. Wataƙila ma yanzu babu ragowar komai. Idan ɗan uwanki ya samu wani abu, to ni ba ni da hannu a ciki. Nusi da Cokali suka ɗan yamutsa fuska. Ko kaɗan ba su taɓa tunanin haka nan touch taker ta samo asali ba, kuma ba su taɓa tunanin haka take aiki ba. Akwai lokuta da dama da suka tattauna da Ahmad akan yadda ya samo littafin takobi, kuma mafi yawansu sun yarda cewa Micro Abbas yana da hannu a ciki. Abin da ba su gane ba shine me alaƙar Ahmad da Micro Abbas. Abin da kuma ya kawo Nusi wannan fada kenan a wannan lokaci. Nusi tana so ta gano wannan alaƙa, kuma idan da dama ta sa sarkin ya taimaki Ahmad kamar yadda take tunanin ya taimake shi a baya wajen bashi wannan littafi. To me yasa ka bashi Alyaya? In ji Nusi fuska cike da alamun tambaya. Micro Abbas ya ja ɗan numfashi sannan ya girgiza kai. ‘Yar budurwa, ni fa ban ba wannan Ahmad ɗin da kike faɗa komai ba. A haka tsarin gari na yake, idan ka shigo ta ƙofa to akwai na'ura da za ta duba jikinka da jininka. Idan akwai ƙarfin jini wanda ya dace da Alyaya, to a nan za ka iya samun Alyaya, shi kenan kawai. A wannan lokaci Cokali ya sa baki. Mai martaba, idan na fahimce ka, jinin mutum ko kuma ƙabila su ne suke ba da Alyaya da kuma fasaha a cikin non-touch taker. To kaga kenan dole akwai wasu ƙabilu da ka zaɓa ka saka wanda su kaɗai za su yi aiki. Haka ne? Micro Abbas ya gyaɗa kafaɗa. Haka ne, amma me kake so ka ce? Cokali ya yi murmushi sannan ya risina. Mai martaba, kamar kai ne ka tsara wannan ƙabilu kenan ko? Ni ne na tsara su, in ji Micro Abbas. Amma kuma hakan ba shi yake nuna ina da alaƙa da ƙabilan da na saka a ciki ba. Da ina da alaƙa da su, to da Bihanzin bai mallaki Alyaya ba. Mutane da dama maƙiyan wannan daula sun samu fasahai a cikin non-touch taker ba don ina so ba. Ina so ka gane cewa ita daular Micro Noma da ta kowa ce. Ya nuna Nusi da ɗan yatsa, kamar yadda ‘yar uwarka tana baƙuwa ta zama ‘yan majalisa a garinka. Haka kowa ma zai iya samun wani abu in dai ya dage. Ina ba kowa dama, ba sai lalle wanda na sani ba. Nan fa aka fara kallon kallo, duk wata alaƙa da Nusi da Cokali suke tunani akwai a tsakanin Ahmad da ko kuma gidan Wilberforce da Micro Abbas, Micro Abbas ya rusa ta. Wato ta wata fuskar sai ka ga kamar Micro Abbas yana taimakon Ahmad idan ka hango abin ta wannan ɓangare. Amma kuma ta wata fuskar sai ka ga Micro Abbas kamar maƙiyi ne. Misali, ka ga Micro Abbas da shi aka yaƙi Hidaya a faɗan ƙarshe, amma kuma ya zo ya ba Ahmad littafin takobi da Aliyaya. Kuma duk abin da zai faɗa wa Nusi ta riga ta san babu yadda za a ce sarki kamar Micro Abbas ya ba da littafin takobi a bisa rashin sani. Dole akwai wata ƙullalliya a ƙasa. To idan baka da alaƙa da Ahmad, to ai ka san iyayensa, ka san Tadara, ka san Zaki, ka san Fatima. Micro Abbas ya haɗe gida cikin mamaki. Wai Ahmad ɗin da kike faɗa dama ɗan wajen Fatima ne? Kafin Nusi ta ba da amsa, sai dogarin sarkin da ke gefe ya durƙusa ya yi wa sarkin raɗa a kunne. Sarkin ya ƙara haɗe fuska, nan da ke zira hannu a aljihunsa ya zaro jarida Aminiya ya cilla a Nusi. Abin mamaki shine jaridar ta fi girman aljihunsa, amma kuma ta shiga lafiya lau, ko tudunta ba a gani, kai ka ce ma ba daga aljihun ta fito ba. Nusi ta tafi jaridar ta fara karanta shafin farko wanda ke ɗauke da hoton wata mace a durƙushe kan gwiwoyinta cikin ankwa. A jiki an sa babbar ƙungiyar mayaƙan Ururu ta yanke wa Fatima Wilberforce hukuncin zama baiwa har abada saboda laifin yin kutse a doron ƙasa ta farko. Za a siyar da Fatima a matsayin baiwa a ranar Alhamis da zarar an gama gasar Jinzidal a doron ƙasa na farko. Rai a ɓace Nusi ta miƙa Cokali jaridar, shi ma ya karanta. Ranar Talata mai zuwa, wato nan da kwana 5 kenan, za a gudanar da gasar Jinzidal a doron ƙasa ta biyu. Kaga kenan bayan kwana 2 a ranar Alhamis wacce za ta zo za a gudanar da cinikin bayi, a inda kuma za a siyar da Fatima Wilberforce. Babu labarin Zaki da a ciki, Saboda haka ba su da cikakken masaniya a ina yake ko kuma me ya faru da shi. Dogarin da ke gefen sarkin ya katse su da cewa, "Wai ku me ya kawo ku ne?" A zahiri Nusi zuwa ta yi ta nemi taimakon Makiro Abbas wajen nemo Ahmad, kasancewar sati 2 kenan babu labarinsa. To amma wannan lokaci kalmomin suka maƙale a bakinta. Tun farko dai ta yi tunanin akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa a tsakanin Ahmad da Micro Abbas wadda za ta iya sawa sarkin ya taimaki Ahmad ɗin. To amma a halin yanzu ta gano cewa abin fa ba haka yake ba, akwai lauje cikin ƙullin. Cokali ya yi ta maza ya shige gaba. Ya dubi sarkin ya ce, "Mai martaba, so muke ka taimaki Ahmad wajen karya cinikin bayi." Nusi da dogarin da ke fada da sarkin da ma duk wani wanda ke cikin fada ya juyo da sauri ya kalli Cokali. Anya ku Cokali a cikin hankalinsa yake? Kada fa ya manta nan a cikin fadar sarkin Jinzidal yake. A wannan lokaci sarki Micro Abbas ya sa aka sallami kowa daga fadar. Daga shi sai dogarinsa guda, sai kuma Nusi da Cokali. Bayan sun samu nutsuwa, sarkin ya dubi Cokali ya ce, "Ba ni da dalili guda ɗaya tak da zai hana ni maka hukuncin kisa. Ka san cewa abin da ka faɗa dole zai koma kunnen Ururu, domin kuma magana ba ta ɓuya daga gare su. Kuma wannan magana za ta iya zama wani iri idan ban yi maka hukunci ba." A lokacin Cokali ya fara yaƙe, shi kansa bai san dalilin da ya sa ya faɗi wannan magana ba. Domin sun zo ne kurum domin an taimaka musu su nemo inda Ahmad yake, ko kaɗan babu lissafin su gaya wa sarkin za su tarwatsa cinikin bayi, ballantana ma har su nemi taimakonsa. Musamman duba ga cewa sarkin ɗaya ne daga cikin sarakunan Jinzidal, kuma shi ne ma aka naɗa shugaban gasar Jinzidal ɗin da za a fara sati mai zuwa. "A, ku yi haƙuri da abin da ƙanina ya faɗa, ba haka yake nufi ba," in ji Nusi cikin risinawa tana janyo Cokali domin ya koma bayanta. Sarkin ya yi shiru yana kallon sa kafin daga bisani ya ajiyar zuciya ya nuna Nusi da ɗan yatsa. "Ki gaya min gaskiya, me ya kawo kina?" Nusi ta amsa da cewa, "Na zo ne domin a taimaka min na nemo ɗan uwana Ahmad." Sarki Micro Abbas ya ƙura wa Nusi ido yana tunani. Zai yi wuya su gane abin da sarkin yake tunani domin lalle fuskarsa ba za ta karanta ba. "Mai za ki iya yi wajen cimma wannan buri naki?" in ji sarki Micro Abbas. Nusi ta ɗan yi tunani kafin ta buɗe baki ta ce, "Komai, zan iya yin komai domin na cimma wannan buri nawa." Micro Abbas ya yi dariya har sai da ya tashi da kan karagar sai ya nufi inda take. Yana zuwa ya tsaya a gabanta. Ya yi shirin ya tokare da duk wani inda idonta zai iya gani. Gashi dai Micro Abbas za ka iya cewa ya fi ta girma, to amma yanayin yadda take ganin girmansa da buwayarsa a lokacin da ya tsaya a gabanta ya ma kere yanayin yadda take tunani. "Za ki iya ba da ranki domin ceto wannan Ahmad ɗin da kike faɗa?" Cokali na gefe ya yi farat ya ce, "A'a, ban da rai ba, ba za ta ba da ranta ba." Ita kuwa Nusi ba ta ce komai ba, ta san lallai Cokali ba zai bari ta mutu saboda wani ba, komai wuya. Micro Abbas ya yi ajiyar zuciya tare da fara jawabi yana cewa, "Kun san kowa yana da iyakar shekarun izzarsa. Idan ka ƙarar da naka, to babu yadda za a yi ka ci gaba da rayuwa. Hasali ma akwai daɗewar da ma'aboci izza zai yi a duniya ko da 'ya'yan Wilberforce ba su isa su ceto shi ba. Ina daga cikin kaɗan ɗin 'yan adam wanda suka yi wannan daɗewa, kuma kamar kowane mutum ba na so na mutu. Akwai hanyar da na samar wadda za ta dawwamar da ni a ban ƙasa. Ina buƙatar wasu sinadarai na ƙarasa haɗa ta. A hirar da muka yi da Baba Dalja kafin ya rasu ya gaya min tarihin ki da kuma alaƙar ki da ɗansa Nasara. Ina ganin tabbas jininki zai yi abin da nake so wajen samar da wannan fasaha tawa, amma ba zan ɓoye miki ba, a sakamakon haka za ki rasa ranki. Kin yadda?" Buɗe bakin Nusi kawai ta dube shi ta ce, "Me kake buƙata? Na amince." "A'a ba, ko ma me kake so ba za ka samu ba. Malam, kawai idan za ka taimaka mana haka ba tare da mun biya ka wani abu ka taimaka mana. Idan kuma ba za ka taimaka mana ba shikenan." Cokali ya fara magana a fusace. "Me kake buƙata?" Nusi ta maimaita tambayar ta kamar ma bata ji abin da Cokali yake faɗa ba. "Jininki da ruhinki. Bayan nan za ki yi wata guda ƙalau Kafin a hankali ki fara rashin lafiya, sannan kuma daga bisani ki mutu. Micro Abbas ya yi mata bayani yana kallon idanunta yana kuma karanta abin da take tunani akan fuskarta. Nusi ta ɗaga kai ta kalle shi ido cikin ido sannan ta ce, "Mai za ka yi min a maimakon haka?" Micro Abbas ya kada baki ya ce, "Komai. Zan biya miki buƙatar ki guda ɗaya ko mecece, ko da kuwa ɗaura siddi kika ce na yi na fita yaƙi da Ururu, zan biya miki wannan buƙatar taki idan dai har kin yadda za ki bani ruhinki da kuma jininki domin na ƙaddamar da wannan fasaha tawa." Nusi ta yi shiru tana tunani. A lokacin hankalin Cokali ya yi dubu ya tashi, ya ja ta gefe yana cewa, "Kada ki sake ki yadda da wannan abin. Shi kansa Micro Abbas ɗin ke kin san ba abin yadda ba ne. Kuma koda da gaske yake, a kan me za ki mutu saboda wani ya rayu? Wannan ba zance ba ne ba. Kawai mu haƙura mu ci gaba da neman Ahmad a hankali, a hankali, a hankali za mu samu shi. Na san yadda kike son Ahmad, amma me duk wannan ba dalili ba ne da zai sa ki kashe kanki. Kada fa ki manta, idan na rasa ki, idan Ilyasu ya rasa ki, to wa muke da shi? Ahmad har yanzu yana da nostalgia, yana da kwamandojinsa, mu kuma ke kaɗai muke da ki. Ki duba wannan al'amari." Nusi ta yi wa Cokali murmushi, sannan ba tare da cewa kuma ba ta juya wajen Micro Abbas wanda yake tsaye, ta buɗe baki ta ce, "Mai martaba, na yadda." Ranar za mu da sa'aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Za biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya a tsakanin wannan gwagwarmaya da ake yi a cikin wannan littafi. Kada manta da na subscribe domin jin ci gaban wannan labari.